Zage-zage da 'yan arewa suke yi, suke tozarta kansu, suke zagin junansu, suke cin mutuncin junansu, because they can do better. Haka 'yan kudancin Najeriya suna da su burinsu shine su yi abun da zai kawo musu kuɗi da ci gaba a rayuwa. So why not 'yan arewa su yi koyi da wannan su ma?
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina
Sun mun magana a waya.
Ka zama abokin gaba.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Ba dai abu
So sunana Al'amin Yusuf Aliyu, wadda aka fi sani da Al'amin AY. A tarihi na shine ni haifaffen ɗan Yola ne. Na yi karatu a Yola, primary, secondary, university duka a Yola na yi.
Yaushe ka fara TikTok?
Na fara TikTok 2020. Yeah.
Wane kalar abubuwa kake wallafawa a shafinka na TikTok?
Ina abubuwa daban-daban dai kamar su comedy, most especially an fi sani na da comedy a TikTok, amma in kika duba videos nawa ba comedy bane kawai, akwai a lot of faɗakarwa, because video na educative, yana koyar da abubuwa masu kyau at some point, and kuma ina nishaɗantar da mutane ta ɓangaren comedy.
Me ya ja hankalinka kake yin haka?
Ah to, da farko dai ni ina son abubuwan entertainment sosai. So a lokacin na san cewa idan na ce zan yi abubuwa haka kamar fim, za a hana ni yi a gida. So sai TikTok ya fito, sai na using na TikTok as advantage for myself. So abun da ya jawo hankali na na fara kenan.
Idan kai posting, wane kalar comment kake samu?
Wa comment na dariya dai gaskiya mostly.
Akwai wanda ya taɓa zagin ka a TikTok?
Wannan ai dole ne ai. Zagi kam ya zama dole. Amma ni what I do shine kawai ina ignoring na wannan negative energy a duk social media na.
Baka taɓa kafa waya a gaba ba yadda zaka ga wasu 'yan uwanka na TikTok suna yi su ɗan rama?
Replying back na zagi kaman rashin aiki ne ni a gurina gaskiya. Bana haka.
Ana ganin bidiyon ka da mata. Musamman wata 'yar baƙa haka 'yar doguwa. Menene alaƙarka da ita?
Gaskiya duk wani bidiyo da aka gani da mata a ciki, mun san juna ne for a very long time, da daɗewa, kuma dukkansu 'yan Yola ne, gari ɗaya muka fito. So kuma dukkanmu abokai ne, ba wani alaƙa bane, kawai abota ne kawai.
Ba ƙanwarka a ciki ko yayarka?
A'a, babu.
Sabida me ba za ka ɗauko ƙannenka ka sa su ba ko yayarka?
It's their choice, in suna son sa su zan iya sa su.
Menene tsakaninku da wadda aka fi gani kuna bidiyo da ita sosai?
Babu wani abun da yake tsakaninmu illa zaman mutunci da abota.
Kana nufin ka ce ba soyayya?
Gaskiya babu.
A TikTok wace ce ta taɓa cewa tana son ka?
Suna da yawa. Gaskiya suna da yawa. Kuma I'm not in the best position in kira suna yanzu. Yeah, amma dai kawai suna da yawa.
Wace ce budurwarka?
Ah, gaskiya wannan confidential abu ne.
Kaman yaya?
Wannan gaskiya wannan na ɗauke shi a matsayin private abu ne tsakanina da ita. So bana so ina exposing na soyayya ta a social media gaskiya. Bana haka.
Wane ƙalubale ka fuskanta daga gida lokacin da ka fara yin wannan comedy ɗin?
Ƙalubale da na fi fuskanta shine a lokacin za ki ga maganganu za su cewa mama ai gashi abun da wane yake bai da kyau, abun da gashi abun da wannan yake abu yana bidiyo da mata waye waye waye. So there was a time da mama ta zaunar da ni ta kalla few of my videos. So ita da ta gani ta ce ai ita bata kalla abun da nake yi mummuna ba, saboda bana hugging na mata, bana kissing na mata a bidiyo na. So ta ce wannan ba wani abu bane, amma in tabbata duk videos da nake yi baya saɓa da addini kuma ya ringa tuna daga inda na fito. To wannan dai ƙalubalen da na samu kenan. Don there was a time akwai wani video da na akwai wani content da kwanakin baya yayi trending, na sa zani hakan nan.
Da kuma ya suna waƙan ne ma na manta. So da na sa zani, sai mama sai ta je Abuja gidan elder sister na. So ƙawar elder sister na ne take ce mata, "Ai kin ga Al'amin har ɗaura zani yake yi a TikTok fa." To buɗan bakin mama ta ce, "Ai ni ne ma na ɗaura mishi zani." So mama na is very very supportive in dai baka saɓa addini ba kuma baka saɓa wannan na gida ba. So it's okay with that.
Wane ƙalubale ka fuskanta a social media?
Ƙalubalen da na fuskanta a social media, wata rana zan yi bidiyo, zan sha wahala in yi bidiyo, in sha wahala sosai in yi bidiyo, za ki kalla bidiyon ba inda yake zuwa. So wannan abun ma ba ni kaɗai yake faruwa da shi ba, yana faruwa da mutane da yawa a TikTok, most especially. Bidiyon da ka sha wahala za ka kalla bai da wani engagement. So bidiyon da kuma ka yi shi anyhow kawai, za ka kalla yayi flying, ya samu millions of views.
To me yasa yake kasancewa haka?
Wannan ni I'm not in a good position in faɗa me yasa, kawai dai algorithm na TikTok ne basically.
Da wane bidiyo aka fi sanin ka?
Tegolo, champion of Warri. Saboda Tegolo ba ma 'yan arewa ne kawai suke so ba, har da 'yan kudu. In fact, 'yan kudu ma sun fi son wannan acting na Tegolo da nake yi. So bidiyon da za ka fi sani na da shi kenan.
Wanne bidiyo ka fi so a cikin videos ɗin da ka yi?
Gaskiya bidiyon da na fi so, akwai wani bidiyon da na yi a kan arewacin Najeriya, yadda mutane suke ganin yadda arewacin Najeriya yake. So da farko na yi dressing na almajirai, yanda ake gani. Ba wai ba almajirai in ba, akwai, amma kuma ina so in nuna wa duniya cewa ba almajiranci kawai ba ne ake a arewa, kuma ba wai talauci ba ne kawai a arewa. Na nuna musu cewa akwai almajirancin kuma arewa is beyond abin da suke tunani. So bidiyon da na fi so kenan sabida akan arewa ne.
Me ya ja hankalinka ka yi haka?
Sabida stereotypes na mutane, ma'ana ya zan sai ya zan yi putting ba, kawai yadda mutane suke rena 'yan arewa, suke looking down on 'yan arewa. Abin da ya jawo hankali na kenan na yi wannan content. Kuma alhamdulillah ya yi passing message da nake so, saboda har 'yan kudun ma kansu sun so wannan bidiyo ɗin, duk da dai an yi cece-kuce sosai a comment. Sun yi trying, suna zagi, wasu suna zagi 'yan arewa kuma suna defending da sauransu. Dama ba a rasa irin abu haka.
Wane nasarori ka samu?
Gaskiya na samu nasara sosai, sabida wannan content da nake yin nan ya bani privilege na haɗuwa da mutanen da ban taɓa tunani zan haɗu da su ba. Kuma ya sa na haɗu da su a cikin hanya mai sauƙi. Inda a ce bana wannan content ɗin, kuma inda a ce I'm not popular on TikTok, da na san zai min wahalan haɗuwa da waɗannan mutane. Most especially ma mutanen ma su suke nema na. So alhamdulillah akwai nasara sosai.
Idan za a baka dama, me za ka iya canjawa a TikTok?
Abin da zan iya canjawa a TikTok shine wannan zage-zage da 'yan arewa suke yi, suke tozarta kansu, suke zagin junansu, suke cin mutuncin junansu, because they can do better. Haka 'yan kudancin Najeriya suna da su burinsu shine su yi abin da zai kawo musu kuɗi da ci gaba a rayuwa. So why not 'yan arewa su yi koyi da wannan su ma? Ya kamata ace su yi koyi da wannan, su yi abun da su using na TikTok as opportunity da zai kawo musu kuɗi, za su yi taking care of kansu. Amma kuma ba za inda a ce akwai abun da zan canja a TikTok a arewacin Najeriya shine wannan cin mutuncin juna da suke yi, saboda ni ba daɗi yake min ba. Dama already ana ganin arewa kamar bad people ne, kin gane? So wannan ya tabbatar ma mutane da cewa eh, abun da ake zato hakan ne. Sai akwai abun da zan canja shine wannan abun da mutanen mu suke yi.
Wane ne babban abokinka a TikTok?
Ni gaskiya ban da babban aboki a TikTok, amma dai ina da abokai a TikTok da muna da mutunci, muna mutunci sosai da su. Amma dai ba zan ce ga babban abokina ɗaya a TikTok ba, babu.